Sunana Comrade Yushau Idris, mai bibiyar social media da mai bincike akan harkar maɗigo da luwaɗi. Da farko dai, menene yake janyo maɗigo? Babban dalilin da yake janyo maɗigo gaskiya abubuwa ne kamar haka. Na farko akwai sha'awa. Idan ka duba shi kansa maɗigon, kafin ma in tafi dalilin da yake kawo maɗigo, ya kamata in yi bayani yaya menene ake nufi da maɗigo. Maɗigo shine mutum ya yi amfani da wani sassan, ya yi amfani da azzakarinsa, ko mace ta yi amfani da farjinta da farji, ko kuma mace namiji ya amfani da azzakarinsa ta ɓangaren dubura. Shine abin da ake nufi maɗigo. Wannan ɗabi'a ta maɗigo tana faruwa tsakanin yara da manya, tana faruwa tsakanin maza da mata. Mata sukan yi nasu tsakaninsu, maza ma sukan yi nasu tsakaninsu. Ta yaya ake ɗauko wannan ɗabi'a? A binciken da muka yi a matsayinmu na masana social media, gaskiya abin da muka gano shine wannan ɗabi'a an ɗauko ana samun ta ne a wannan zamani ta hanyoyi guda biyu zuwa uku. Na farko, akan same ta, akan ɗauke ta daga makarantun kwana wanda muke tura 'ya'yayenmu maza da mata. Saboda gurare ne wanda suke gaba ɗayan ka ɗauka kamar makarantar mata, duka mata ne sukan kwana a guri guda, suna kwanciya a guri guda ɗaya. Haka idan ka ɗauka makarantun maza na mata, ita ma maza ne sukan kwanciya a guri guda ɗaya. Saboda haka akan ɗauki wannan al'ada ta nan saboda kasancewar suna zama a guri guda. Sannan na biyu, binciken da muka yi mun gano cewa ana ɗaukar wannan al'ada a makarantun allo. Shi ta ma in ka duba makarantar allo, gurare ne wanda ake tara mutane da yawa, maza sukan kwanciya a guri guda ɗaya. To menene yake janyo wannan? Na farko akwai yawan sha'awa. Idan an ce yawan sha'awa shine mutum lokacin da ya zo balaga ta fara zuwan masa, zai fara sha'awa-sha'awai, mace ko namiji. Wannan shine dalilin da yasa suka za ga idan mutum ya kasance yana tare da ɗan uwansa namiji ko mace tana tare da uwarta mace, za su yi amfani da wannan dama wajen su riƙa yin amfani da junansu domin su biya wa kansu buƙata. Bayan wannan, wannan ɗabi'a takan faru ga wasu mutane, kamar misali mutumin da yake neman duniya ko wasu manyan 'yan siyasa. Sukan yi amfani da wannan dama su je wajen bokayensu su gaya musu cewa idan kana so ka samu kaza ko idan kina so ki samu kaza, sai an yi amfani da ke ta dubura. To wannan shine gaskiya kaɗan daga cikin dalilai. Sannan menene wani illoli yake haifarwa? Magana ta gaskiya, maɗigo da luwaɗi yana da illoli mai yawa a zamantakewar mu ta rayuwa. Idan ka duba akwai masifu kala da kala. Either you are Christian, ko kai Christian ne ko kai musulmi ne, ka san wannan ɗabi'a babu ita a Bible, babu ita a Ƙur'ani. Kawai wannan ana yin shi ne muna yin son zuciyarmu ne. Kuma idan ka duba irin masifu da muke fama da su, kamfan ruwan sama ne, tsada abinci da makamantansu, dukkanin suna daga cikin dalilan da yasa wannan ɗabi'a ta luwaɗi tana kawo mana su. Idan ka kalla a tarihin musulunci, mutanen Annabi Luɗu, babu wani aiki da aka aiwatar a doron ƙasar nan wanda ya fi kowanne masifa, ya fi kowanne jefa duniya cikin masifa saboda wannan, sama da wannan ɗabi'a ta maɗigo da luwaɗi. Wannan shine dalilin da yasa Allah Subhanahu wataala ya juyar da su gaba ɗaya, ya sa aka yi musu ruwan duwatsu, ya juyar da ƙasar gaba ɗaya. Idan ka je ka ɗauka guraren da ainihin mutanen Annabi Luɗu suke, har iya yanzu da nake maka wannan magana, babu wata halitta ko wani abu da yake iya zama a wannan doron ƙasa.
To, Comrade, a ƙarshe menene shawarwarinka ko kuwa mu ce hanyar da wanda mai aikata wannan abun zai bi ya kauracewa wannan, ko kuwa hanyoyi da zai bi kawai a taƙaice hanyar da mutum zai bi ya kauracewa wannan muguwar ɗabi'a da ake na luwaɗi da maɗigo?
To na farko dai ga zan fara ga matasa yara. Ya kamata ga yaran da muke turawa makarantun allo, ya zama wajibi su malamai su riƙa kula, suna tabbatar da cewa yaran nan abubuwan da suke su yi amfani da house captain da ake amfani da shi a kamar boarding school kenan. Sannan a ɓangaren makarantun allo ya kamata a riƙa amfani da su wa'annan shugabanni na makarantar su riƙa tabbatar da cewa sa wasu wakilai a cikin yaran su tabbatar da cewa wannan ɗabi'a ba ta tabbata. Sannan bayan haka kuma yana da kyau kowa ya su kamar manyan 'yan siyasa da sauran mutane da suke su ji tsoron Allah, su sani cewa duk abin da Allah ya kaddara zaka same shi a rayuwa, Allah ya riga ya rubuta, babu wanda zai mutu sai ya gama samun dukkan abin da Allah ya rubuta daga Lauhil Mahfuz. Saboda haka wannan gaskiya shine abin da zan iya cewa a taƙaice. Sannan kuma bayan haka gaskiya ni a binciken da muka yi da nazarin da muka yi da abubuwan da muka duba, gaskiya idan ka duba a hukumance ni ban sani ba ko kuma ban taɓa gani ga shi an ce wanda yana maɗigo ko yana luwaɗi an ɗauki wani hukunci na shari'a ta musulunci ko a shari'a ta constitution a Najeriya ba. To ka gani, saboda wannan dalili ya kamata gwamnatoci su gane cewa wallahi wannan masifar da muke zan ka tsinci kanmu a ciki na tsada abinci, kamfan ruwan sama, hatsarurruka, masifu na gida da na daji, to wallahi yana daga cikin wannan muguwar ɗabi'a Da muka kasance muna yi a tsarin rayuwarmu. Ya kamata gwamnati ta duba ta tabbatar da cewa ta yi amfani da mutane kamar a makarantu, ta yi amfani da shugabannin makarantu kamar a makarantun allo, ta yi amfani da malamai da sauran kuma su wa'annan dukkanin 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su ma su tabbatar da cewa dukkan wannan ɗabi'u da sauran mutane ba su tabbatar da wannan ɗabi'a.